Shugaban ƙasa ka zama a cikin wannan tafiya tamu. Mu ne muke saita abubuwa. Misali, ba da za a zo in ka ci zaɓe ko ka fi kowa mutane a Kano, wanda babu wanda zai gaya mana wannan. In ka shigo cikinmu, to akwai tsarinmu, akwai ƙa'idojinmu. Kar ka zo ka ce kai ka zama House of Reps, sai an baka kansila, sai an baka chairman. Mu ne a cikin wannan tsari, kamar inda aka ɗauka kai aka baka. Kuma saɓanin abin da mutane suke faɗa, wannan magana ta wannan shiga cikin harkokin gwamnatin jihar Kano ba gaskiya ba ne. Amma kuma ina son jawo hankalin mutane su sani, mu a Kwankwasiya ba jama'iyya ba ce, ƙungiya ce. Ƙungiyar nan ta Kwankwasiya kowa ya santa, kuma ni ne Kwankwaso. Da sannan ake da muke APC ko PDP, ka zo na zo ne, ƙungiyarmu a hannu ɗaya, wa'anda za su ja da mu a hannu ɗaya, ba mu damu ba. Tun da nake takarar gwamna ban taɓa yi ni kaɗai ba, ko sai da ɗan takara daga wani ɓangare na jam'iyyar PDP a wancan lokaci. Haka kuma ko da aka yi APC, wanda muka tsayar da Abba, shi ma wannan ba shi kaɗai ya tsaya ba, sun sa wani. Haka abubuwan suka yi ta tafiya. Amma babban maganar ita ce, in kana maganar ƙungiyarmu, ƙungiya ce fa, mu ne muke zaɓo mutum, mu ne muke ganin cancantar mutum wanda zai yi aikin da mu a Kwankwasiya muka yarda da shi, kuma al'ummar jihar Kano suka yarda da shi. Aikinmu ne in mun ga da wani abu wanda ba daidai ba mu gaya maka, in kana yin daidai mu yaba maka, saboda abin da kake ɗin nan ba kai kake wa kanka ba, ko na alheri ko rashin alheri, har da mu rayuwarmu ce ta shafi mu gabaki ɗaya. A lokacin da muka ga ya dace, yanzu kaga kamar 2015 mun bi seniority, mun bi siyasa, kamar wannan da muka sa ya zo ya zama mana ujukun ƙarya, mu muka ɗauko shi aka sa shi a madadin ɗan siyasa ne. Shi ko yanzu wannan da yake yi yana cikin mu, ya ba mu gudunmawa mai yawan gaske, amma ba daga ɓangaren siyasa ba ne, daga ɓangare ne na mulki, na gudanarwa a cikin tafiyar Kwankwasiya. In Allah ya kai mu, Abba ya gama shekararsa 8 cikin yarda Allah, in muka ga dama sai mu ce ɗan jarida muke so a group ɗinmu. In muka ga dama sai mu ɗauko wani babban malami mu ce wannan malamin muke so a sa mana shi. In muka ga dama sai mu sake ɗauko wani ɗan siyasa, amma wanda muka yarda cewar zai biyayya ga irin aƙidojinmu. Aƙidojinmu ko ba a ɗauki wani abu a bani ko a ɗauki wani abu a ba wani ba, a'a, wa zai ba mata magani kyauta za su haihu? Waye duk watan duniya zai raba wa mata jari mabukata su yi su tafiyar da rayuwarsu? Waye zai buɗe institutes ɗinmu da muka yi guda 26 muka yi a cikin shekara 4? Kiwon kifi, kiwon dabbobi, kiwon kaji, kiwon kaza, reformatory, ga su nan guda 26 muka yi. Waye zai buɗe? Waye zai ƙara su? In ka yi, kayi mana daidai. In ba kai ba, za mu gaya maka ba kai daidai ba. Saboda haka wannan magana ta Kwankwasiya ba jama'iyya ba ce har da wani zai ce ni kaina ba zan tsaya da kafata ba ta wani ɓangaren da suke ɗauko abin. Ni ma dogaro nake da wannan matasan na kan titi, wannan matan da suke shan wahala, wannan suke, saboda siyasa ba wani abu ne wanda ke ko na kasuwa zaka je ka kasa ko a saya ko kar a saya a tafi ba. Wannan mu ƙungiya ce, ba wanda yake a Kwankwasiya zai ce ya ba da ₦10 ya yi firamare. Mu ne muke cewa wane kai state assembly, councilor, chairman da sauransu. Kuma abin da muke cewa assignment ne, in ka tafi assignment.